الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan fili, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yassare mana akan faɗakarwan da muke wa musamman 'yan uwanmu mata akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu na tattalin gida, rayuwarmu da ya shafi cikin gida da abubuwan da ma ya shafe mu musamman kuma a waje. Insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suka buƙata, za mu sake kamar a ce revision ne na matsalolin da muka yi magana akan tarbiyya da kuma abubuwan da inda muka tsaya a kanta, domin mu sake kawo wata masaniya again akan inda muka tsaya ɗin, insha Allah. So abu na farko da muka yi, mun yi akan shi karan kanshi tarbiyya da matakan shi. Daga baya muka zo muka yi magana kan matsalolin da muke samu game da tarbiyyan yara da matasa. Daga baya muka zo muka shiga matsalolin da ake samu na mu'amalantar musamman 'yan mata da samari da kuma mata a wannan yanayi namu na yanzu, wanda ake ce mishi social vices. So a wannan ƙarƙashin social vices ɗin mun gayyato malamai daga university a ɓangarori daban-daban, muka ɗan yi tattauna a kai, wanda insha Allahu nan darasi ba da daɗewa ba kuma darasi na gaba insha Allah za mu sake gayyato wata, wanda kamar yadda muka yi alkawari, kusan kowanne matsala da muka yi magana a kai za mu duba wanda yake da alaƙa da ko wacce take da alaƙa a kan wannan fanni, sai mu sake gayyato ta domin ƙarin haske akan abun da muka tattauna a kai kafin mu koma kuma ɓangaren mu na shi practical ɗin kenan. To insha Allah zan sake maimaita mana a taƙaice amma akan matsalolin da muka yi magana akan tarbiyya, wanda mun yi magana akan shi tarbiyya abu ne wanda ake tarbiyyantar da ruhi da kuma gangan jiki da ƙwaƙwalwa akan sha'anin da ya dace da addini da kuma rayuwar ɗan adam baki ɗaya. To mun yi magana akan yadda aka tasar da shi wannan tarbiyya, wanda muka ce akan fara shi tun daga kafin aure, daga zaɓen miji da mata na ƙwarai, wanda yanda kake son ɗanka ya kasance, to kai a karan kanka ka zama madubin kanka, ka zama kai ɗin abun da kake yi ka sa wa ranka shine ɗanka zai ɗauka, ta mace namiji kake ko ta mace kike. Saboda haka mun yi magana akan zaɓen miji da mata na ƙwarai, shine mataki na farko akan samar da tarbiyya na ƙwarai. Bayan nan kuma irin mu'amalar da aka yi zamantakewa cikin wannan auren shi ma yana da tasiri sosai a cikin tarbiyyan yara da kuma tarbiyyan gidan baki ɗaya. Musamman ga mu mata wanda muka fi zama a cikin gida, mu muka fi alaƙa mafi kusa akan zamantakewa da kuma tarbiyyan yara. To a cikin tarbiyyan nan tun daga ciki mun yi magana akan yadda psychologists suka yi magana akan tarbiyyan yara daga cikin ciki.
Sannan muka yi magana akan tarbiyyar yara a bayan an haife su. So kamar yadda nake faɗi, tun da tarbiyya yana faruwa ne tun daga farkon aure, tun daga zaɓen miji na ƙwarai da mata ta ƙwarai. To kuma idan suka zo zamantakewansu, to duk abun da suke mu'amalantan juna, to da haka yaran da suka haifa za su tashi. Saboda haka sai muka yi magana akan shi tarbiyya yakan fara tun daga ciki, tun daga yaro yana ciki ake fara tarbiyyan shi. Sannan muka yi magana akan abubuwan da ita uwa ya kamata ta kiyaye lokacin da take da ciki, domin a hankalce akwai wani abun da yaro idan ana ciki yakan tasirantu da shi, idan ya aka haife shi aka ci gaba da yin shi, zai ɗauke shi a matsayin ɗabi'a. Misali, abubuwan da uwa take magana a kansu yake ji, abubuwan da take sauraro yake ji, da kuma bayan an haife su ya ci gaba da ɗoruwa akan wa'innan, musamman irin kalle-kalle da ake yi da kuma sauraron abubuwan da ake yi. Saboda haka daga nan ya kamata ki inganta wani kalan abu da kike so ɗanki ya saurara, to shi ma irin shi za ki rinƙa yi. To bayan an yi wannan, idan mace ta haihu ta bi ƙa'idan haifuwa, muka ce to sai kuma akwai abubuwan da ya kamata a gane a tarbiyyan yaro tun daga shekaran farko na rayuwan shi. Muka ce kaɗan daga ciki su ne yaro ya gane shugabancin iyaye. Kada uwa tun daga shayarwa yaro ya zama shi ke baki umarni, ba ke ke bashi umarni ba. Ma'ana misalin umarnin yaro shine yaro ya zamana kawai in ya gane cewa in kika zo giftawa, idan yayi kuka dole za ki tsaya. Ko da kuwa baya buƙatan komi, to tun a wannan shekara na farko ɗin in ya fahimci wannan, to ba zai rinƙa barin ki ki komi ba, sai dole ko ki goye shi, ko dole ki riƙe shi, ko dole wani ya riƙe shi, ko dole a bashi kaza. To ire-iren wannan yakan sa yaro ba zai gane shugabancin wanda yake gaba da shi ba. Sannan zai rinƙa buƙatan abin da yake gani. Duk wani abun da ya gani zai buƙata. Kuma ko me zai nuna alamar mallakan abun, ko me aka bashi ba zai ji a ranshi cewa wannan ɗin bashi aka yi ba. Zai rinƙa gani a ranshi kamar daman haƙƙin shi ne, ma'ana kenan nashi ne ba na wani ba. Bayan wata 8 zai yi wasa da duk abin da ya gani. Zai iya kuma saka ko me a cikin bakin shi, domin wannan lokacin haƙori yakan iya fitowa ko yakan yi ƙoƙarin fitowa ga wasu. So ko me yaro ya ɗauka wannan lokacin yakan iya sawa a baki, so dole sai an kula da wannan lokacin. Sannan kuma a ganar da shi iyakokin shi, ko da zai yi kukan a bashi abin da ya kula, abin da ya dace. Kada wai don kawai yaro ya ce yana son abu ko ya nuna yana son abu ki bashi, ko da kuwa abun bai dace ba. Yanzu misali, akwai matar da na taɓa gani, yaron yana kuka sai ta bashi ashana. Duk da yaron bai san ya ƙyasta ashanan ba, amma wannan nacin da ya yi, ai dole ya taɓa ganin ta ƙyasta ashana ne, sai yake son shi ma ta bashi. Tana bashi, ita a nufinta ai yaro ƙarami ne. Tana bashi ya cire guda ɗaya yana ta ƙoƙarin alaman kamar yana so ya ƙyasta. Wannan bai sa ta ƙwace abun ba. Daga ƙarshe dai yaro bayan ta bar wajen, ta hana a ƙwace wai don zai kuka, ya ɗauki ashanan da yake ƙoƙarin ƙyastawan ya saka wajen da ake ƙyastawan a bakin shi. Zai zama mishi guba. So yana ƙoƙarin sakawa, Allah ya sa muka gani, aka cire, aka ƙwace ashanan, aka ce kawai ta lallaɓe shi. So ta lallaɓe shi ba sai dole. Sannan za ku ga a wannan watannin farkon za ku ga uwa idan ma misali yanzu wayanda ke gefenta suka ga wannan bai dace ba, misali ya ɗauki wuƙa a ƙwace kuka, ai ba za a mayar mishi da wuƙar ba misali, ko reza. So idan aka yi wannan sai ta zauna a garin lallaɓin shi, sai ta rinƙa "Ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri wane, ko ka yi haƙuri, to zan mishi kaza, zan yi wa wannan haƙuri da kike bashi." To yana nuna mishi cewa duk abun da yake buƙata, ko da abun bai dace ba, idan yayi wannan kalan abun da yayin kenan zaki bashi. To dole sai kin kula da wannan. Sannan kuma kada idan yaro yayi abu ki rinƙa bashi tsoro da abun da babu shi. Misali ki rinƙa cewa mutum yaro dodo, ko ki ce kaza zai kama shi. Irin wa'innan abubuwan yakan sa yayi tasiri a cikin ƙwaƙwalwan shi. Idan mai ƙaramin hankali ne, to zai zama zai tashi da tsoro. Idan kuma mai ƙoƙari, mai ilimi sosai ne, kaifin basira ne, to shi kuma zai mai da ke maƙaryaciya, saboda zai iya tabbatar miki da cewa haka ɗin ba da gaske ba ne a nan da gaba. Saboda haka dole tun daga wannan lokacin ki rinƙa, sannan a rinƙa mai magana masu kyau wanda zai rinƙa saurara. Duk wani abun da idan ba a so ya ji, to kada a bari yayi. Misali idan za a yi husuma tsakaninki da miji ko tsakaninki da wa'insu ko abokiyar zama ko wani dai, to kada yaro ya ji. Wani lokacin za ki ga uwa tana husuma da wani, yaro yana shan nono, har ya bar shan nono ya datse nonon yana kallon ki, wata har ta mare shi. Wannan yana nuna miki cewa kenan yana tsinkayan Abun da ake, ko da bai san meye ma'anan ba, amma dai yana tsinkayan abun ba daidai ba ne ba. Sa'annan kuma a horar da shi ladabi tun a wannan lokacin, a horar da shi yi na yi, bari na bari. Duk abin da aka ce mishi ya bari, a sa shi dole ya bar abun. Ba wai kawai in yayi kuka sai a ce sai za a bar shi ba. A koyar da shi ambaton Allah. A wannan watanni na shekaran farko na rayuwa, waƴansu yara na iya yin magana. Zaka ko ba su iya yin kalma da yawa ba, za su iya faɗan abun da bai fi Allah da wani kalma ɗaya biyu ɗin nan zaka ga yana iya faɗa. Sannan kuma kada a rinƙa bashi magani ba tare da likita ne ya yi prescribing ba. Iyaye da dama, musamman a wannan lokacin, saboda rikicin yaro, za ki ga sai ki ga uwa tana ɗauko maganin mura ko baya mura, ko ma yana muran ma ba dole sai ka bashi maganin mura ba in ba likita ne ya bashi ba. To sai ki ga ta sayi maganin mura ta bashi wai bai ya bacci, ko a'a tana so ya bacci ya rage ta samu ta yi wani aiki da dai sauransu. Magani a wannan shekarun gaskiya yana ƙara taimaka ma rashin ƙarfin garkuwan jikin yaro. Saboda haka kada a rinƙa ba wa yaro magani in ba likita ne ya bayar ba. Sannan a shekara na biyu na rayuwar yaro yakan fara yin haƙori, yakan kuma iya yin rarrafe. Waɗansu ma suna iya tashi a wannan wata 12 zuwa wata 20 da wani abu. Sa'annan kuma idan yana kukan banza, to ka sa shi dole ya bari. Ba wai a rinƙa lallaɓin shi a ce dole dole idan yana kuka sai an biya mishi buƙatan ba. So akwai wani buƙatan da ba a buƙatan sai an biya. So idan wannan buƙatan da yake nema ba dole sai an biya ba, ka koya mishi kada a ce mishi dole sai ya biya. Kada a sa shi biyayya akan dole. Kada ki tilasta shi. Ka sa shi biyayya akan son rai. Amma idan komi da faɗa, musamman iyayen da ba su ne mahaifan yaron ba, misali ko yadikko ce ko dai wata dai wanda ita ce mai riƙe yaron, to yawanci akan yi zafin da kuma sai zafin ya iya sa yaron har ya kangare. Saboda haka kada don yana neman abu a rinƙa solving ɗin wannan matsalan da zafi. A rinƙa nuna mishi fara sa kaya da kanshi tun a wannan lokacin. Ba lallai yayi daidai ba. Yanzu misali a wata 20 zuwa 24 da yawan yara suna tafiya. So zai iya ɗaukan ƙafan shi ya sa takalmi, musamman irin slippers. So sai ki gyara mishi. Wani zai saka hagu a dama, dama a hagu, sai ki gyara mishi. Amma a koyar da shi sawa ɗin ko da ba zai yi daidai ba. Irin cin abinci, a koya mishi inda cokali ne, a koya mishi yadda zai riƙe cokalin ya ci. Inda hannu ne, a koya mishi ya zai wanke hannun kafin ya ci, da kuma idan ya gama ya zai wanke hannun bayan ya gama, ya zai ɗauki kwano ya mayar. Duka a watanni 20 zuwa 20 da wani abu ana iya koyar da yaro wannan. Sannan kuma a koya mishi cin abinci da dama, a nuna mishi kuma bambancin dama da hagu, a nuna mishi yadda zai yi abun da na tsarki ne misali da hagu, abun da kuma na ci ne ya yi da dama, abun da na rubutu ne ya yi da dama. Kuma idan yaro ya zama kina ta koya mishi yin rubutu da dama yana komawa yi da hagu, kada ki takura. Akwai iyayen da sai su takura, wani Allah bai bashi daman ya iya yin rubutu da daman ba ne. So idan kika takura kika ce sai ya yi da hagu, zai tashi ba zai iya rinƙa yin abun da ya kamata zai iya ba. So idan kika yi kika yi iya ƙoƙarin ki da rarrashi da waye, kika ga bai iya daina yin rubutu ba, to rubutu za ki iya barin shi ya ci gaba da yi da hagu da waƴansu sauran ayyukan da yake na yau da kullum. Amma kada ki bar shi ya rinƙa misali a ce cin abinci da hagu. Wannan ko mutum bahago ne zai iya ci da dama. Sannan idan zai samu ƙani a wannan lokacin, to zai iya zamowa mai kishi. Da yawan yaro a wannan lokacin shekara 2 yana ganin yanda mahaifin shi lokacin da aka haife shi yake ganin shi yana zamo mishi kamar kishiya, hankalinki ya fi komawa kan shi. To haka shi ma yanzu idan zai samu yaro, ya zo ki haifi yaro a wannan watannin, to yaro yakan iya samun kishi har ma ko ya doki yaron ko dai yayi wani abun da zai raunatar da yaron, so dole ki sa ido. Sau da dama lokacin da kika haifi yaron za su so yaron saboda suna ganin sabon yaro ne a gidansu. Amma lokacin da suka fahimci cewa su kin daina ba su attention, kin daina kula da su, hankalinki ya fi komawa kan wannan yaron, to za su fara kishi da shi. To a garin kishin kuma za su iya yin wani abun da ba wai lallai mugunta ba, amma ko tun ba su san ma mugunta ba har su zo su rinƙa yi da mugunta. Saboda haka dole sai kin kula lokacin da Allah ya baki yara tsakaninsu bai fi shekara 2 ba, to ki gane kina renon babies ne guda biyu. Kada ki rinƙa ɗauka wancan ya fi ya wuce. No, duka ki sa wa ranki yara ne da kaɗan suka wuce 'yan biyu. Saboda haka ki rinƙa renon su kusan ƙima iri ɗaya. Duk wani abun da za ki yi ki rinƙa kula da cewa wancan mai ɗan daman kada ya rinƙa ji a ran shi kina ɗaukaka wancan a kan shi. Sannan mun yi bayani akan tarbiyya tsakanin shekara 3 zuwa shekara 6.
Wanda kuma a wannan shekara 3 zuwa shekara 6 yaro ya iya magana, yaro ya iya tafiya, yaro ya iya faɗan kalma fiye da guda biyu. Ma'ana zai iya faɗan magana ya fi kalma guda biyu kamar yadda ɗan shekara 1 ba zai iya ba. Sannan kuma a wannan lokacin zai iya ɗaukan karatu ko na boko ko na Arabiya ko duka biyu. Kenan a shekaru 3 zuwa 6 ana iya kai yaro ko boko ko Arabiya ko duka biyun ma duk ana iya kai yaro, don yawanci yanzu iyaye, musamman ma'aikata da masu zuwa makaranta, suna iya kai ma yaro tun shekara 3, wata ma tun shekara 2 da rabi ana iya kai yaro, a kai shi tun daga reno har ya fara karatun makaranta. Saboda haka a wannan shekara 3 zuwa shekara 6 akwai abubuwan da muka zayyano a baya na cewa ya kamata za ki kiyaye su. A wannan lokacin ki koyar da shi duk abubuwan da ya kamata ki koyar da shi. Ma'ana kamar yadda na ce a baya, kin koyar da shi yadda zai riƙe biro, kin koyar da shi yadda zai ci abinci, yadda zai tsarki. To a wannan shekarun yanzu wayon shi ya kai za ki faɗa. Ba abu ne kawai normal ki koya mishi na practical ba, za ki iya faɗan abun da ya kamata. Sannan kuma a wannan lokacin za ki nuna mishi son Allah. Ba wai ki nuna mishi bin Allah na dole ba. Ana biyayya ga Allah ne da so, ba ana biyayya ga Allah da ƙi ba. Saboda haka idan tun a wannan shekarun kika fara ce mishi dole ne sai ka yi sallah, dole ne sai ka yi kaza, ba ki fara koya mishi sallan, kina nuna mishi kuma ƙimarta da darajanta. Sannan lokacinta idan ya zo, ko me da kike ke ma kin bari, sannan shi ma kin ce ya bari ya yi. To in ya wuce wa'innan shekarun ba kya sa shi ya yi, to lokacin da za ki zo ki ce mishi ba zai yi ba. Saboda haka a wannan lokacin ki nuna mishi son Allah. Ki rinƙa ba shi ɗan ƙanana ƙananan tarihi da yake nuna albarkan idan kana son Allah me za ka samu. Sannan a koyar da shi Allah na nan yana kuma tare da shi a koda yaushe. Saboda haka duk wani abun da yake nema, a'a ya faɗi ne ambaci Allah, a'a yana neman wani abu ne zai ci abinci ne ya ce bismillah. Duk wani abun da za ki nuna mishi kusanci da Allah, to a wannan lokacin ki fara yi iya daidai ƙwaƙwalwan shi. Sannan a wannan lokacin yana zama very active, yana da rigima sosai, yana da zafin nama a wannan lokacin. So komi da zai yi, zai yi shi ne a matsayin da ƙarfi, ta yanda in ma abun ana neman a lallaya shi ne zai fasa. Misali kofi na glass, misali irin miro. So duk wani abun da kike gani a wannan lokacin zai iya ɓarnatawa. To ke aikin ki ne ki nuna mishi matsayin wannan abun da kuma dalilin da ya sa kada a ɓarnata shi. Idan kuma ya ɓarnata abun da bai kamata ya ɓarnata ba, ki mishi horo daidai ƙwaƙwalwan shi. Misali ko ki hana shi taɓa wajen a matsayin horo. In ya kai a mishi bulala, ki mishi bulala yanda ba zai cutar da shi ba. Duka dai wa'innan abubuwan ya kamata a kula da su a wannan shekaru 3 zuwa 6 na rayuwar yaro. Kuma kada a rinƙa bashi tsoro kamar yadda na faɗi a baya na cewa in aka rinƙa bashi tsoro da abun da ba da gaske suna nan ba, to lokacin da zai gane babu wa'innan abun, misali yanzu lokacin da ƙannen shi za su taso, sai ki ci gaba da ce ma ƙannen za ki haɗa su da dodo, to ina dodon nan ko ina shishin nan? Zai ce ƙarya ne, babu shi. So kin ga kenan magana da yawa idan zaki sai ya tsaya yana so ya tabbatar ƙarya kike ko gaskiya, saboda kin tayar da shi a cikin ƙarya. Saboda haka duka irin wannan ki koya ma yaro, ki nuna mishi kuma wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Ko ma in kin riga da kin yi mishi wannan, kina so ki gyara akan na baya, to shi ɗin ki gaya mishi da fa yake ƙarami abun da ya sa kike ce mishi shishi don ya bar abun da yake ne, don hankalin shi ya dawo kanki ne. To yanzu tun da ya girma shi ma fa zai taya ki wajen nuna wancan. So kin ga kenan ba zai yi ƙarya a ci gaba da yin ta ba. Saboda haka shawaran da zan bayar shine kada ma a yi. Idan kuma aka yi, a gyara. Abu ne wanda za a iya gyara, ba sai dole an ci gaba da yin shi ba. Sannan kada a rinƙa bashi ladan aiki. Duk abun da yaro ya yi, ki yabe shi, ki ƙarfafa shi, ki nuna mishi jin daɗin ki akan shi. Amma ba dole sai kin ce kowane aiki yaro ya yi, musamman wanda ba shi ke kika haifa ba. Misali ɗan kishiyanki ne ko ɗan yarki ne ko ɗan wani abunki. Waƴansu iyayen sukan samu ɗabi'an ko me suka aiki yaro, je ka siyo min abu kaza ko je ka ɗauko min abu kaza, sai su bashi wani abu. To in yaro ya tashi da wannan, ba ke ba har wani ma idan ya bashi aiki idan ba zai biya ba to ba zai yi ba. Saboda haka kada ki koyar da yaro akan wannan. Sannan idan ya kai shekara 6 to zai iya dogaruwa da kanshi. Za ki iya koya mishi waƴansu abubuwa kamar wankin socks, wankin panties, wankin waƴansu abubuwa irin ta mace, har ma mazan a rinƙa koya musu waƴansu ayyuka na gida irin wanke wanke, irin sharan wajen da za su iya, irin tankaɗe, waƴansu abubuwan da dai a wannan shekarun ba zai cutar da su ba. To a fara koya musu tun daga wannan. Kuma ba dole sai kin koya wa wannan ki ce na namiji ne ko na ta mace ba. A wannan shekarun Kowanne za ki iya koya musu abun da ba matantaka ba ne kuma abun ba mazantaka ba ne. So akwai wasu irin wannan, yanzu misali irin girki. Yawanci mu a Hausa Fulani girki ya fi ta'allakuwa ga mace. Saboda haka idan kika ce yaro namiji da ya fara tisawa, sai rinka ganin kamar ba aikin shi ba ne. Amma in tun daga wannan shekaru 3 zuwa 6 kin ɗora shi akan zai taya ki ne abu kaza, zai miki abu kaza, to zai iya rinka yin wa'innan. Wani ma har ki ga in yana da tausayi sosai har ya fara yin girki, musamman irin yaran da suna son abinci. To idan suka kai wa'innan munzalin, za su so ma su rinka koyon abincin har ma mazan. Saboda haka kar ki hana shi, ki ce wannan aikin mata ne ko wancan aikin maza ne, in matuƙar abun mazan da matan za su iya yi, sai dai wanda ya ta'allaku ga maza kada ki bar mata su yi. Abun da ya ta'allaku da mata kada ki bar maza su yi, domin inna sa'yakum la shatta. Sannan ki koyar da su gyaran shimfiɗa. Kada ki ce har wannan shekarun ke za ki rinƙa mishi shimfiɗi. Akwai yaron da yana iya kaiwa shekara 6 yana fitsarin kwance. Wani ciwo ne, amma wani sakaci ne na uwa. Ba kya nuna tashin shi da daddare, ki nuna mishi yadda ya kamata yi, ki koyar da shi lokacin da ya dace ya je ya yi. To duka a wannan lokacin sai ki koya mishi, ki koya mishi ya zai gyara shimfiɗin shi. Idan ya fitsari, ki koya mishi ya zai wanke. Aƙalla in ma bedsheet ɗin ya girman da bai iya wankewa ba, ki koya mishi aƙalla in ya riƙe inda ya ɓatan kaɗai ya wanke. In ya so sai wani ya wanke sauran. Duka dai wannan ya kamata ya sani tun a wannan mataki ɗin. Sannan a rinƙa ba shi tarihi masu nagarta. A ba su tarihi wanda zai sa shi ya jarunta, tarihi wanda zai sa shi ya nemi ilimi, tarihi wanda zai gyara mishi tarbiyya. Kada a rinƙa ba shi tarihi wasu abubuwan da ba na gaske ba. A rinƙa ba shi tarihi na aljannu ko a gaya mishi waɗansu dai abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. To a rinƙa duba da wannan. Sannan a koya mishi confidence, kuma kada a koya mishi over confidence. Domin duk yaron da kika koya confidence, ma'anar confidence shine ya yadda da kanshi, ya yadda zai iya abu. Amma idan kika koya mishi over confidence, to zai, ma'ana kenan zai ga shi ya iya abun ma har ya wuce iya wannan. To sau da dama mai over confidence, abun da ma ake tsammanin ya iya zai zama bai iya ba. Sannan babban illar da zai mishi shine nan da gaba zai zama mai girman kai. Saboda ko me zai rinƙa ganin shi ya fi ƙarfin abun. Saboda haka kar ki koya mishi wannan, amma ki koya mishi confidence. Sannan kuma idan suka yi faɗa, ki sasanta su da adalci. Za su yi faɗa. Yara dole a wannan musamman shekarun, ba su kai shekara 6 ba, za su zama masu ƙorafi. Wannan zai kawo ƙara, wannan zai kai, wannan za a yi mishi hukunci. To dole idan suka kawo ƙara ki yi adalci. Kada ki yadda da cewa dole dole wanda ya kawo ƙara shine mai gaskiya. Ki kira su duk su biyu a gaban junansu, ki tambaye shi me aka maka, ya faɗa, me yasa kai kai kaza, ya bayar. Ma'ana ki kasance mai adalci a wajen raba su wajen faɗa ko in sun samu husuma. Sannan ki fara koyar da shi zuwa makaranta, ko da na allo ne ko na islamiyya ko na boko. Sannan ki koya mishi karatun Alkur'ani ma tayassara a gida. Kada a yi gulma a gabansu. Ma'ana ki rinƙa faɗan maganganun da ba daidai ba suna koya. Sannan ki koya mishi tsafta da yafiya. Ko me aka yi, idan aka mishi abun da ba daidai ba, kika yi tabbatar da eh ba an mishi ba daidai ba, ki sa a bashi haƙuri, shi kuma ki koya mishi ya yafe. Sannan ana iya canja mutum a wannan lokacin kai tsaye. Idan kina so ki canja rayuwan yaro, to a wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci ki duba me za ki gyara. In yaro kika ga ya fara yin alaman girman kai saboda waƴansu abubuwa da ake yi, misali yana da nani, ki rinƙa nunawa ita baiwar shi ne ko wani abun da ya kama da wannan, zai sa mishi girman kai. Idan a wannan lokacin yana yin duk wani ɗabi'an da kike ganin kada in nan da gaba yayi ba za a iya canja shi ba, to a wannan lokacin ki yi ƙoƙarin ganar da shi daidai ƙwaƙwalwan shi matsalar yin wannan. To in kika yi wannan, insha Allahu abubuwa da yawa za su gyaru. So wannan shine a taƙaice abin da muka yi tattauna akan matakan tarbiyya wanda muka yi su ina ga a wajen satuttuka ya kai uku, wanda yau kuma insha Allahu na ce bari mu ɗauki wannan satin wajen maido da su, saboda wa'inda za mu yi hira da su nan da gaba su gano asalin farkon abin da muka tattauna a baya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka yi kuskure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.